Sujada yana da kyau, kuma Allah yana farin ciki. Malamai suka ce ba inda Allah zai karɓi addu'anka da gaggawa a gurguje. Kana ruku'u yana karɓa, kana zaune yana karɓa, baka da lafiya yana karɓa, an zalunce ki yana karɓa, an zalunce ka yana karɓa, matanka ta kwalla maka mari, in ka yi haƙuri zai karɓa, matanka ta maka rashin mutunci zai karɓa, matanka ta ƙi ta dafa maka kunu da azumi, ta ce ba za ta dafa kunu ba, ita a gidansu ba a sha, ka yi haƙuri, Allah zai karɓi addu'anka. Mata, in ka ce Allah canja mini mata, Allah zai canja maka. Akwai mata marasa mutunci, a Ramadana suke bala'i. Wannan ba kai sa'an mata ba. Mata ki rasa yadda zaki yi bala'i, duk zuciyanki, ko zuciyanki ya kai wuta ne, wallahi ya kamata a Ramadana ƙofa shaidanu ba an daure su, ƙofan wuta an rufe su ba, ƙofan aljanna a buɗe. Mijinki nan ba za ki ɗauke shi ki girmama shi ba? Kuma idan kin ce kin yarda da la ilaha illallah, to Muhammadun Rasulullah shi ya ce a mishi biyayya, ke ma mijinki biyayya. Mijinki manzon Allah ya ce karki ciza masa yatsa. Mijinki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karki harare shi, sai dai hararan soyayya, hararan love. In za ki mishi mari, sai dai marin love. In za ka wanka mata mari, sai dai ka mata marin love. In za ki mishi, in za ki wana, in za ki mishi naushi, sai dai ki mishi naushin love. In za ki mishi kutufo, sai dai ki mishi kutufo love. In za ki goye shi, sai dai ki goye shi ba goyon kokowa ba, sai dai goyon soyayya. Haka ake ma mai gida. Miji, Allah ya ɗaukaka miji. Da haka mata, ku girmama kanku, sai Allah ya girmama ku. Ku kaskantar da kanku. In kun walakanta addinin Allah, Allah sai ya walakantar da ku. Amma in kun riƙe Allah, ba za ku walakanta ba, ko ba ku da ko sisi. Kuma ɗan adam da kuke gani nan, wannan human being, ɗan adam da kuka gan shi ɗin nan, Allah ya ce na karrama shi a duniya da tudu. Kai aljanni wannan in yana so ya rikida.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات
Ayya.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Inda ɗan adam aka karrama shi, duk yawo da zaka je, ka je Europe, ka je Asia, kai ka je inda Annabi Sulaimana ma ya zauna, gashi nan nan Kudus. Ka je inda Annabi Sulaimana nan sun gina mishi palace, har da sunan palace din, duk da Isra'iliya ne. Wannan Abu Jafar mai Jami'ul Bayan yayi bayani, yana kawo Isra'ila a cikin tafsirin shi, yana kawa, in ya kawo zai ce muku Isra'iliya ne. Kuma manzon Allah ya ce la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. Hatta palace da aka gina, aljannu suka gina masa a Yamal, hatta palace din har da sunayensu. Amma yanzu abin da nake so in tambaye ku, kun taba zuwa kun ga gidan aljannu? Kun taba zuwa an ce muku ga palace ɗin da aljannu suka gina? Kun taba zuwa an ce ga titin aljannu? Kun taba zuwa an ce muku nan ƴaƴan aljannu ne, ga sunan suna zaune? Kun taba gani ga biredin aljannu? Kun taba gani ga holland ɗin aljannu? Kun taba gani laces ɗin aljannu? Kun taba zuwa a ƙarƙashin wani bishiyar tsamiya kuka ga hijabin wata aljana ne, hijabinta ne wannan? Kun taba gani? Kun taba ganin a meɗi larugo faɗe? Kun taba zuwa wani kududdufi a ce ga ɗan takalmin aljannu, wannan takalma na aljanu ne?